بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Dausayin Musulunci, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Shirin Dausayin Musulunci shiri ne wanda muke gabatar da shi, wanda muke gayyato malamai waɗanda sukan zo su saurari tambayoyin mai kallo da saurare su amsa. Sannan mukan ba malaman da muka gayyato damar su yi mana shimfiɗa wacce a ƙarƙashinta za a yi tambaya. Don haka a yau ma kamar kullum, Asabar 23 ga watan Safar, hijira ta manzon tsira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya zo daidai da 9 ga watan Satumba a kalanda ta miladiya 2023. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi na Dausayin Musulunci don ci gaba da gabatar da karatuttuka daga bakin malumanmu da kuma jawabai kamar yadda muka saba, a inda a yau muke tare da malama guda biyu. A hannun dama na akwai Dr. Ibrahim Sufi ko Ibrahim Babakara, wanda aka fi sani da Malam Ibrahim Sufi. Karmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
Yaya jama'a kuma ya ɗalibai?
A lafiya lafiya lau, a lafiya lau.
Ya ruwa? To Allah ya taimaka.
Alhamdulillah.
A hannun haguna akwai ɗaya likitan, wato Dr. Yakubu Mai Gida Kacako daga jihar Kano. Dokta, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
Yaya yanayin Kano?
Alhamdulillah.
Akwai ruwa da zafi a hannu ko ruwan ne kawai?
Sosai sosai kuwa, akwai ruwa, akwai ruwa, akwai zafi.
To Allah ya mana jagoranci.
Amin.
Allah ya ba mu damina mai albarka.
Ga zafin gari, ga na jiki.
Ga zafin gari har da ja.
Ga na jiki ba.
To Allah ta'ala ya sa mu dace.
To amin amin.
A mai kallo da saurare, waɗannan malamai guda biyu za su yi mana karatu ne akan abin da ya shafi halin da ake ciki na sanin matsayin kambun baka da maita da kuma sihiri, yayin da ake iya gane kambun baka ko sihiri ko maita. Idan an gane shi kuma an tabbatar da shi ne, za kuma su ilmantar da mu hanyoyin da za a bi wajen warware waɗannan abubuwa guda uku da na ambata. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna da malumanmu da baƙinmu in Allah so ya yarda. Bari mu fara da malamin da ke hannun dama na, wato Malam Ibrahim Sufi, ya mana bayani, ya buɗe mana bayani da abin da ake kira da maita, sannan kuma wane ne maye, mecece maita, sannan wane ne maye, ana kuma iya gane mutumin da ake kira da suna maye ko kuwa ba a iya gane shi sai dai kawai akwai wani abu da ake kira da suna maita. Karmakallah, bismillah.
To. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد والله رؤوف بالعباد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ita dai kalma ta maita kalma ce ta Hausa. Kuma kalma ce da ake itlaƙinta, ake furta ta akan wasu nau'in miyagu na mutane waɗanda suna da wani irin baiwa
Na'am.
Mm.
Ko suna da wani irin la'ana wanda ke iya cutar da mutum, wanda wannan cutarwan har yana iya kaiwa ga mutuwa, ko ya kai ga asara na rayuwa, ko asara na dukiya, ko asara na lafiya, ba yadda baya yiwuwa.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
To malamai da yawa suna ta kaiwa da komowa. Wasu suna ƙoƙari su ce ma ai ita kanta maita babu ita a Ƙur'ani, Allah bai ambace ta a Ƙur'ani ba, kuma ba a ambace shi a musulunci ba.
Mm.
To kaga in kai ma musulunci haka, sai mu ce mutum bai wa musulunci adalci ba.
Na'am.
Yawa, musulunci addini ne mai cikakken tsarin rayuwa.
Mm.
Babu wani abu wanda addini bai yi furuci a kan shi ba.
Na'am.
Allah bai halicci wannan abun ba, kowane iri ne.
Na'am.
Yawa, duk yanda mutum ya kai ya komo, yanzu hatta ilimin kimiyya da fasaha guda nawa malamai suke ta tsintuwa, suke ta ganin su a Ƙur'ani, har ma da ma wanda Ƙur'anin ma ya musu gyara.
Mm. Na'am. Allahu.
Misali kamar Professor Kate Moore, wanda ƙwararre ne a fannin anatomy, ya yi rubuce-rubuce, ya zama shine umda, shine ainihin ginshiki a wannan abin.
Mm. Authority. Eh.
Amma da ya karanta Ƙur'ani, Suratul Mu'minun, inda Allah ke magana akan tabakat na halitta, stages na halitta, shi da kanshi ya zo ce ma ai Ƙur'ani ma ya wayar mishi da kai, ya fahimci sabon abu ma da dama bai gane ba.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Kuma ya updating wannan a cikin littafin shi mai suna Developing Human, wanda kuma har gobe kuma duniya ta yarda da wannan abun, kuma daga Ƙur'ani ya samu wannan abu.
Na'am.
To kaga ka zo ka ce Ƙur'ani bai magana kan maita ba, kaga wannan sai mu ce kayi wannan akwai ƙarancin ilimi da wannan.
Na'am. Akwai ƙarancin ilimi. Mm.
Mun samu cewa kamar yadda malamai na tafsiri da yawa suka da suke kawo tafsirin wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absarihim, kafirai suna ƙoƙarin su kayar da kai da idanunsu.
Mm.
Yawa, kamar yadda zo a cikin tafsiri na Ibn Kasir da wasu littattafai haka, Yahudawa, mushrikan Makka sun zo su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zo su halaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kasa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To sai suka je suka samo wani babba a cikin kabilan Banu Asad.
Mm.
Su Banu Asad kabila ce wanda su kuma an san su da kambun ido ko kambun baka, ko da Hausa mu ce maita.
Na'am. Na'am.
Hatsabibai ne, kowa ya riga ya san su a Larabawa. Sai aka je aka yo hayan wannan ya zo ya kashe manzon Allah, kamar a ce sarkin su.
Mm. Na'am.
Ya zo dan su sun kasance saboda bala'in kambun bakansu ko maitar tasu,
Mm.
mutum sai ya bari makiyayi ya koro shanu, to kafin shanun nan su zo ƙofar gida zai ce ma matar shi kawo wuƙa.
Na'am.
To in Allah ya so ya yarda, kafin su zo ƙofar gidan shi duk sun faɗi suna kakkarwa za su mutu saboda bala'i. Sai mutum ya kwana 3 bai ci abinci ba dan ya wasa wannan maitar tashi.
Allahu akbar.
Duk wannan yana nan a cikin littattafai na musulunci da wannan. To ya zo aka gayyaci wannan mutum ya zo kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya kasa kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya saukar da wannan aya.
Mm.
To haka nan akwai abin da ya shafi Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ba da labari a cikin Zadul Ma'ad a ɓangaren Ibn Nabawi da yake magana akan al'ain, cewa akwai wani babban malami, ya kasance malami ne mai ilimi sosai, yana da wata taguwa ta alfahari.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Sai aka zo za a yi tafiya aikin haji ne ko yaƙi.
Mm.
Shi kanshi Imam Ibn Qayyim yana shakku tsakanin yaƙi za a tafi ko kuwa za a je aikin haji ne.
Mm. Mm.
To ka san da mutanen da in za a yi tafiya ana wannan ake tawaga ake da mutane da yawa.
Na'am.
Sai aka mishi gargaɗi aka ce gafata malam, a cikin mu fa akwai al'ainu, a cikin mu akwai mai kamban baka, mu ba a hankali kai maka banna, wannan taguwar taka tana da daraja sosai, zai iya maka banna.
Mm. Mm. Na'am.
Sai ya ce ai bai da iko a kanta.
Mm.
To ka san shi malami, musamman ma malamin da ya ce sha ayoyi na Ƙur'ani, gani yake fa ya sai a hankali.
Mm. Na'am.
To shi ma wancan aka je aka lallaba aka gaya mishi. To su kuma dama irin waɗannan mutanen su gani suke yi waye isa ya ja da su,
Mm.
wane ne zai iya ja da su, ba malam ba ko wane ne. Ana gaya mai sai ce to shikenan ko ni ko zan nuna malam ko ni wane ne.
Mm.
Sai daidaici malam baya nan, sai ya sai tsaya kan taguwar malam, ya kafe ta da idanu. Sai taguwa ta fara kakkarwa za ta mutu. Idanun da suka bulluko Tana ainihin kumfa na fita a bakinta kamar za ta mutu.
Na'am.
To sai aka yi mara maza aka je aka gaya wa malam. Malam na zuwa sai ce bayan mu wannan aika aika, aka ce ai ga can. Ya ce kai ne? Ya ce eh. Sai ya tsaya a kan shi, sai ce bismillah habisun habisun wa hajarun yabisun wa shahabin qabisun radatu ainul aina alaihi wa ila ahabbin nasi ilaihi farji albasar hal tara min futur thumma rji albasar karratayn yanqalibu ilayka albasar khasiyan wa huwa hasir.
Mm.
Yana karanta wannan addu'a sai shi wancan mutumi sai ya faɗi yana kakkarwa, idanuwa suka bulluko, yana ta kumfan baki, sai taguwa ta miƙe.
Mm. Allahu Akbar.
Dan Ibn Qayyim ya kawo cewa ana iya mayar da shi ne, ana iya back to sender. In mutum ya yi maka ta maida ta inda ta fito.
To wannan addu'a ita ce ta maida ta inda ta fito. Na'am.
To shi kenan sai taguwa ta miƙe. Malam ya ce mu ci gaba da tafiya, mu bar shi a wurin, aka ƙyale shi a wurin, aka yi suka tafi.
Mm.
To kaga waɗannan duka ya isa mu gane akwai wani abu, ko da ba za mu kira shi maita kai tsaye ba, to akwai wata alaƙa.
Wannan wato na fahimci malam kamar maitan shine kambun baka.
Eh, to amma ina so zan ɗan ƙara bayani. Ba za mu ce maita ita ce kambun baka kai tsaye ba.
Mm. Mm.
Eh, duk da ni na san malam yana da bayanai da zai zo mana.
Mm.
To amma ita maita, kambun baka, kambun baka halitta ce wadda Allah ya yi wa mutum.
Na'am.
Akwai wanda yake da ita ya sani, akwai wanda yake da ita bai sani ba.
Mm. Na'am.
Akwai wanda ya sani yana da hasada kuma yana iya cutar da mutum da ita, kuma ya san yana cutarwa ɗin, kamar wancan mutumin da muka faɗi a baya.
Na'am.
Ya san tana da tasiri.
Mm.
Yawwa. To amma akwai wanda kuma gaba ɗaya bai da ita, sai ya je ya siya ko ya je a mashi sihiri ya same ta.
Na'am.
Yawwa, ya samu wannan siffar, ya samu wannan ɗabi'ar ta masu kamban baka, wanda zai ga abu
Mm. Na'am. Abin ya lalace.
abun ya lalace. Shi asali bai da ita, amma neman ta yayi, kaga iktisabi ne, ya je ne ya nemo ta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawwa, shi ko wancan halitta ce.
Halitta ce. Mm.
Yawwa, akwai waɗanda suke naturally haka suke.
Na'am.
Duk da cewa akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cewa al'ainu haq yahduruhu shaitan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kambun baka gaskiya ne, aljani na halarto da shi. Akwai malaman da suke ganin masu kansu masu kambun bakan su kansu ba a rasa wasu shedanu da suke tattare da su, wanda su ne suke ba su waɗannan, wanda suke ba su wannan ta'asir ɗin.
Mm.
Ka gane?
Na'am. Na'am.
Yawwa, yau wasu suke ba su wannan ta'asirin, tasirin.
Na'am.
To amma su waɗanda suke da kambun baka ɗin a bisa ɗabi'a wanda suke halitta ne, kaga su daban. Amma yanzu waɗancan da za su je su nema, to kaga sun nema ne ta hanyar tsafi.
Wanda suka nemo ta kuma daban.
To shi ni a na fahimtin sai ina ganin kambun baka, maita wani abu ne tsakanin kambun baka da tsafi.
To, bari mu ji ƙarin bayani wajen malam.
Na'am.
Dokta, ka ji bayanin da Malam Ibrahim Sufi ya yi?
Na'am.
Kuma ya ƙara buɗa mana bambancin da ke tsakanin maita da kuma kambun baka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta manzon tsira annabi rahama sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'ummar musulmi masu kallon mu da sauraron mu, ina mu gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda malam ya magana akan maita da kambun ido.
Mm.
Shi kambun ido idan muka duba da yake malamai sun ta maganganu akan kambun ido kuma to ai da kambun ido da kambun baka kusan abu guda ne.
Ba na baka ba? Ko duk sunan shi ne? Na'am.
Hausawa su suka fi cewa kambun baka.
Na'am.
Amma a shari'a abin da ke shine kambun ido.
Na'am.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam al'ainu.
Na'am.
Al'ainu haqqun.
Mm.
Yace kambun ido gaskiya ne. Yace walau anna shay'an sabiqal qadar la sabaqathu al'ain.
Mm.
Da wani abu da ke iya riga kaddara, to da kambun ido zai riga kaddara.
Allahu Akbar.
Saboda tasirin da yake da shi a cikin ɗan adam.
Na'am.
To shi kambun ido kamar da Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, abin nan littafinsa, yake cewa wasu mutane da Allah ke masu wata irin baiwa.
Mm.
Idan sun kalli wani abu suka yi mamaki, in har ba su ce tabarakallah masha Allah ba, to abin zai samu matsala.
Mm.
Kaga mamaki ko za ka iya sa da ido ka kalla ka yi mamaki, za kuma ka iya yi da baki ka ce kai wani abu haka yake. To kaga wannan shine mamaki. Shi yasa yake cewa to daga sun yi wannan shi kuma tiriri zai fito a idonsu. Suna wannan mamakin tiriri ne zai fito a idonsu.
Tiriri.
Sai ɗan su ɗauki wannan tiririn sai su ɗauka wani abu da aka yi mamaki. Mutum ne, dabba ce, mota ce ka saya sabuwa, duk wani tiriri
Amma shi tunanin da zai tiriri da zai fito daga idon shi mai kan, wani na ganin tiririn ko kuwa?
shi mai wannan kambun idon. A'a, su ba zai shi wani zai ganin shi ba, shi ba zai gan shi ba.
Shi kanshi baya ganin tiririn. Na'am.
Amma shaidanu za su gan shi su ɗauka su ɗora kan abin da aka yi mamaki shikenan. Amma da ya ce tabarakallah masha Allah shikenan, to makarin kenan.
To ko nan ne dalilin da yasa aka samu barka da ake yi in an je wajen idan an yi haihuwa
Kamar abin da ake ce tabarakallah ba, ko tabarkallah, Hausa an haihuwa su ce tabarkallah, shine wannan barkar da ake yi.
kada yaro ya lalace. Na'am.
To saboda haka su kuma shi kuma abin da ya faru irin wannan manzon sa shi ya gwada wannan.
Na'am.
Lokacin da Sahal ya kawo da lokacin da yana wanka, sai Amir bin Rabi'a ya zo wuce, sai ga jikinsa, sai yake cewa kai ban taba ganin fatar jiki da kyau kamar wannan ba.
Mm.
Ana gama wannan shi kuma sai faɗi, ina faɗuwa sai su sai aka ɗauko sai wajen manzo Allah sama. Ana kashi wajen manzo Allah sama shikenan sai annabi ya kalle sai yake ce fa hal tatahimuna ad, shin kuna tuhumar wani? Sai suka ce a mu dai ba mu tuhumar kowa, amma wani da ya gan shi ya ce kaza da kaza da kaza.
Mm. Mm.
Sai shi a kira shi. Ana kira shi ya ce me yasa kuke so ku kashe junanku? Shin da ka kalle shi kai mamaki fa hal labarakta ba za ka sa masa albarka ba? To daga nan aka gano cewa ashe abin da mutum ya gani ya mamaki ko ma bai da kai mai da tunda shi da ba sani zai ba.
Mm.
Kawai in kaga abu kai mamaki ka ce tabarakallah masha Allah.
Na'am.
Wannan shine kambin ido. Ita kuma maita, kamar da malam ke cewa an yi saɓani da yawa akan maita. Wasu suna ganin cewar maita ai maita wato babu ita ma, wasu kamar sai wasu suke cewa.
Mm.
Wasu kuma sun ce akwai ta amma tsafi ce, kamar ra'ayin Sheikh Jafar Mahmud Adam.
Mm.
Akwai ta amma tsafi ce. Wasu kuma sun ce a'a akwai maita ta asali akwai kuma ƙirƙirarriya.
Mm.
Amma ita asalin kasan ita asalin maita asalinta daga maguzanci ne, daga maguzawa ne.
Na'am.
Su maguzawa su suke da ɗabi'ar maita, suke da suka maita saboda gado irin na karewa al'adarsu.
Mm.
Za ka sai suke da maita. Har fita suke irin rawar nan ta mayu. A ce an je cikin dare wanda ba za su so gansu ba.
Mm.
Sannan kusa kaga kenan maita tsafi ce.
Mm.
Su da haka suke abin nan. Sannan akwai Khidr Kashnawi a cikin littafin sa Manahil Rashad an Asit al-Ahl Chad. A littafin nasa wannan sai amsa shi aka tambaye aka ce meye maita, sai ce ai maita kan mai ido.
Mm. Na'am.
Waye ma sai ce mai kan mai ido. Amma suka mara suka mai raddi suka ce a'a ai ba za ka taɓa haɗa maita da kambin ido ba, domin kambin ido za ka iya samun sahabi ma yana da kambin ido.
Mm.
Za ka iya samun mutumin kirki yana da kambin ido. Amma zai yi wahala ka ga wato ainihin a ce maye wannan ko da maita take, musamman ma maita ƙirƙira, ka ce wannan mutum ka danganta shi da cewa wato ainihin cikakken mumini ne mai kaza mai kaza.
Mm.
So da ita asalin maita asalin ma gaba ɗaya abin ɗin daga hasada ne.
Mm. Na'am.
Kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa kowane mutum yana da hasada, amma dai mumine suke iya, wanda yake mai ƙarfin imani shi ke iya ɓoye hasada ya danne ta.
Mm.
To hasada in ce in ta yawa shikenan har mutum ya ga wannan abin ya ce kai yanzu wani shine zai zama kaza kaza kaza, to shikenan sai matsala ta faru. To wannan shine abin da yake faruwa.
Subhanallah.
To sai ya zama aka zo aka waye gari sai abin ya zama kaman ake cewa rampant. Sai ya zama tsafi ya shigo gama gari, tsafi ya shigo ciki kawai wani sai ya zuwa za ka iya zuwa ka mutum ya je ya nemi maitar ma da kansa.
Mm. Ya zama gama gari.
Ma'ana zai iya zuwa ya yi wani abu na siddabaru ko ya yi wani magani wanda zai haɗa shi da wasu 'yan abubuwa da ya yi shi kenan sai ya zama duk abin da ya faɗa zai iya tabbata.
Mm. Na'am.
Kamar wasu ce ko kurkura ake cewa ko wani abu makamancin wannan. To kaga wannan ya zama ƙirƙirarriyar maita kenan. To kaga wannan shine abin nan.
Mm.
Sannan bambanci wannan Wahid Abdulsalam Bali ya kawo a cikin Sarimul Battar ya faɗi bambanci tsakanin hasada da kuma ita mai kambin ido ɗin.
Maita. Kambun ido. Mm.
Yake cewa ita kaga misali mai hasada idan zai hasada ba zai wa kansa ba, ba zai wa matarsa ba, ba zai wa ɗansa ba.
Mm.
Amma shi mai kambin ido zai wa kansa, zai iya wa kansa.
Na'am.
Zai iya wa matarsa kuma zai iya wa ɗansa. Kuma duk an ya kawo misalai a irin wannan abubuwa ɗin. Malamai da yawa sun kawo irin wannan misalin. Za ga mutum zai iya wa in yana da kambin ido ɗin in har bai yi wannan addu'ar ba in a kansa ma zai iya faruwa. Sun ba da misali a cikin sarakunan Bani Umayya akwai wani matashi da aka taɓa yi.
Na'am.
Bayan ya yi wata kwalliya ya ga ya yi ado, wannan adon nasa sai ya ɗauki hankalinsa, shi kansa ya ga ya mamakin kansa, sai tashi sai yawa kansa kirari, wani kirari yake cewa manzon Allah sallama annabi ne, sai ce sai na Abubakar Siddiqi ne mai gaskiya ne, ya ce Umar Faruk ne mai raba tsakanin ƙarya da gaskiya, shi kuma Usman Zunnurin ne, Umayya shi kuma kaza ne, ya ce kuma ni ne matashin sarki. Wannan kalmar da ya faɗa kawai ta ja masa kawai an ce bai wata ɗaya bai rasu a duniya, saboda haka kambun ido ya kama shi. Daga saboda haka su masu kambun ido sukan yi wa kansu, sukan yi wa matan su yayansu. To amma a hasada zai ga mana sauran hasada ga sai dai kawai idan abin ya tsafi ne shikenan, wanda mutum ya shiga cewa za ka shiga tsafi da niyyar ka je ka abin nan ka ba da abin nan, za ka yi cewa to ka ba wata ya ba dan uwansa ko ya ba da wani waye nasu, to duk sukan yi wannan a matsayin wannan.
Dokta, ana iya gane shi maye ko mai kambun ido daga fiska?
To Dr. Mustapha Haƙƙi a cikin littafinsa mai suna Raddul Bala bin Ruqya Shar'iyya ya kawo hanyoyi biyu da ake uku uku da ake iya gane maye.
Mm. Na'am.
Amma dai abin da ke cewa ko da shi mayen da kansa ya da shi maye ne, ya faɗa cewa shi saboda in ya faɗa abu yana faruwa, ya kirari, ko kuma abin ya maimaitu, yau ya yi, gobe ya yi, jibi ya yi, to shikenan sai a ce to kaga za a yi fasara da amma kai a misali a shari'a ba za ka iya cewa wannan abun wannan mutumin kai tsaye mayan ba ne, sai dai ka iya danganta shi da kamar ido.
Na'am. Ya yi ikirari. Na'am. Mm.
Ko muka zo kamar da kotu ta kaga mana ta cewa ta ce ga tana so mu fitar mata da mai mata bayani tsakanin abin da muka fahimta.
Mm.
Idan muka zo abin da za mu bincika shi wannan abin zargin ya taɓa faruwa kan wannan mutumin? In ya ce eh ya taɓa faruwa, a ya faru a wuri kaza da wuri kaza, wuri kaza ma an zarge shi ya shi kenan, sai mu ce to shi kenan. In muka zo rubuta rahoton sai mu ce to mu ba mu ga kaza ba, amma ba za mu iya kore mai kaza ba.
Na'am.
Saboda dalilai kaza da kaza da kaza, sai mu kawo mu sai mu rubuta kotu ga irin bayanan da muka yi. Dalili saboda ba za ka da kamar yadda malam ke cewa musulunci ba kurman addini ba ne, ya zo da komai da komai.
Mm.
To amma idan ya fi nasi karara ya ce gashi gashi cikin sai ka ɗauka sai ka dasa hujjar kakai. Idan kuma abin nan ya zo an yi tasarihin wani abu ko wasu malamai sun yi bayani, sai ka kawo wannan hujjar sai ka faɗa. Kawai abu guda ne cewa yaya mutum zai gane cewa ya game da matsalar kambun ido ko kuma cutar ta kama shi.
To, Dokta, za mu dawo zuwa gare ka. Mm. Mm.
Shin wanda kawai ya je aka ya faɗi shine ya game da kambun ido? Kaga ba shi gaba ɗaya ba ne.
To, za mu dawo dokta zuwa gare ka. A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin Dausayin Musulunci ne ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare da malamin guda biyu, Dr. Ibrahim Sufi da kuma Dr. Yakubu Mai Gida Kacako daga jihar Kano, inda suke mana karatu kan abin da ya shafi kambun baka, maita da kuma sihiri da tsafi da makamantansu. Mai kallo da saurare, idan ka da tambaya za ka iya kira kai tsaye ka kirawo. Muna ci gaba da suna ci gaba da yi mana bayani, sannan kuma na ɗaukar lambobin masu kira ana ba su amsa a ɗaya bayan ɗaya, kuma suna ci gaba da yi mana bayani. Lambobin da za a kirawo mu su ne lambobin da aka saba ba da muka saba badawa, wato 09065143699 da kuma 08145687335. Idan an kira, sannan akwai lambar da muke ba waɗanda suke wajen garin Kaduna, ita ma tana nan an kafe ta a akwatin talabijin. Ita ce lambar mu ta ƙarshe. Wanda yake zaune a sauran jihohin da ba Kaduna ba, shi kuma zai iya yin amfani da ita wannan lambar waya ya kira, shi ma ya tashi tambayar ya kuma saurari amsa daga bakin maluma insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Muna magana da Idris Hassan Toro daga Bauchi State.
Idris Hassan daga Bauchi State?
Eh, da local government ba?
Eh, to muna jin ka Idris Hassan daga Bauchi, mece ce tambayar ka ga malamai?
To, tambaya na kamar wanda yake da wannan matsala din, menene hanyar kiyayewa wajen zama da shi?
Na'am, yaya ya kamata mutum ya mu'amalance shi wajen zama ko?
Eh, yawwa.
To, insha Allah za
Yau ɗin nan Zama da iyalina akan irin wannan matsalar, in dai dan mata faɗa to zan kwanta ba ni da lafiya.
Subhanallah. To
Ko yaushe in dai dan mata ba daidai ba, to kawai ni yana kwance.
A za ka ji amsa a wurin malamai insha Allah.
To alhamdulillah.
To mun gode Malam Idris, mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkan ku da warhaka.
Barka dai, wa ke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Abdullahi Adam mai niƙa baka bagare baka bice daga Funtuwa, jihar Katsina, Najeriya.
To muna jin ka Abdullahi, mecece tambayar ka?
Ni tambaya ta kusan da ake magana maita ɗin nan. Wani zaka ga an aka ce maye ne ya kama shi, zaka ga ana sai su tana cewa eh ka tsallaka shi. To mafi yawanci zaka ji an ce, saboda ni gaskiya da ya ce ina ji dan ban taba gani, zaka ji an ce da ya tsallaka shi sai kuma mutumin ya tashi. To shi ne nake so in tambaya ga malam, to wai ya wannan abu yake? Mafi yawanci da ana cewa aka tsallaka mutum zai tashi, ni dai ban taba gani ba.
Na'am.
Gani ga Allah zaka cewa da maye ya kama wani a wuri kaza, sai da mutane suka tare aka dinga bugun shi, aka ce ana tsallaka shi sai kawai ga mutumin na ya tashi.
Na'am.
Shine ni da yake ban gane wannan ce, to malam mun sani ko za a yi mana sharhi kan wannan.
Eh, za ka gane yanzu insha Allah.
Ina fata Allah ya tashe ku lafiya, Allah mai da ku gida lafiya.
To amin Malam Abdullahi, mun gode ƙwarai. Bari mu fara tambayar Malam Idris, mu tambayi Malam Ibrahim Sufi. Ya yi bayanin cewa yaya mutum zai mu'amalanci wanda yake da wannan siffa ta maita ko kuma kambun baka. Kuma ya ba da misali da cewa yanzu iyalinsa duk sanda ya mata faɗa sai rashin lafiya ya same shi. Me malam zai ce akan haka?
To, ni a fahimta ta, in ya tabbata tana da maita ɗin, ko maita ce ko kambun baka ne ko ma menene.
Na'am.
Yana da kyau ya bincike ta, ta ya aka yi ta samu. Yawwa, ta ya aka yi ta samu. Kaman na samu wani yaro duka bai daɗe ba, bai kai shekara 3 ba, ya musulunta. To da ya musulunta ashe yana cikin ƙungiyar asiri.
Na'am.
Mahaifiyar shi ta haɗa shi da wata wanda zai aura, 'yar ƙungiyar asiri ce ita ma.
Subhanallah.
To kuma mahaifiyar ta mutu akan haka, ba a yi auren ba. To amma dai akwai wannan alaƙa, akwai zobe da ta baiwa kowanne daga cikinsu. Wanda zoben ita ce alaƙarsu.
Na'am.
To shi yanzu ya musulunta, ya riga ya rabu da wancan
Wancan hanyar.
wancan hanyar. To ran nan ina ganin wannan zoben maitar tana cikin wannan zoben ne nake ganin. Sai ta motsa.
Na'am.
Da ta motsa yaro sai ya rinƙa hauka, yana bige-bige yana wannan. Aka zo aka kira ni, na je na mishi karatu. Da na mishi karatu, iskokai suka bayyana.
Na'am.
Akwai wani iska ma da ya bayyana ce shi ne ma shaiɗan gaba ɗaya.
Sunan shi shi.
Eh, sunan shi shaiɗan.
Na'am.
To ka san haka zaka ji suna ta maganganu.
Na'am.
Su abin da suke so wannan zoben dole ne a ya rabu da shi tunda ya shiga musulunci. Tunda yanzu ya dawo wani environment wanda bai musu daidai ba. Yana cikin wani jawu wanda ba daidai da tsarinsa ba.
Na'am.
To suna son ya je ya kai musu kayansu.
Na'am.
To shikenan Allah dai ya taimaka na shaiɗanin ya fita, sai na ce to wannan zoben kai ka je ka mai da shi, ka je ka mai da zoben nan wurin ahalinsa.
Na'am.
Tunda yanzu baka da alaƙa, musulunci ya riga ya wannan ɗinka daga wannan. To haka dai muka yi, ya tafi ya je mai da zoben. Mun ɗauka ma ba zai dawo ba, mun ɗauka ma dai wannan ne, ikon Allah kuma sai gashi ya dawo. Yauwa, kuma hakan ya ƙara mishi imani da yaƙini akan musulunci. Ya ce wallahi duk ƙarfin mutum a duniya da ƙarfin tsafin shi, ya ce yanda wannan shaiɗanin ya zo kan shi, minti ɗaya yawa zai kama mutumin nan kuma sai yadda ya da mutumin nan. Ma'ana kamun irin na maita.
Na'am.
Sai ce amma ni da nake mashi ruƙayan nan ba yanda bai kama ni, amma sai na zama mashi kamar tarwaɗa.
Allah kana zuzzullewa.
Eh, duk yanda ya kama ni zan kubce mashi, shi abin ma mamaki yake bashi.
Allahu akbar.
Sai ce hakan ya ƙara mashi imani da musulunci.
Sai ya dawo musulunci.
Cewa wannan abin da musulmi ke yi gaskiya ne. To kaga dole ne in akwai wani abu
To yanzu a wannan matar shi ce ta sunna.
Eh, matar shi ce ta sunna.
Eh, matsalar shi da ita kawai duk sanda ya mata faɗa shi kuma sai ya yi rashin lafiya.
To ya ƙoƙari ya mata ruqiya, ba mamaki tana da aljani.
Shi zai mata ko zai sa a yi?
A'a, ya sa a yi. In ba zai iya ba ya sa a yi. Dan akwai waɗanda na sani, akwai mata da yawa da na sani waɗanda akwai matan da ta yi mijinta baki. Ta ce jarabawa za ka yi kuma ba za ka ci ba, kuma bai ci ba, kuma ƙoƙari gare shi.
Baki.
Akwai wanda ta ce mishi za a maka promotion, to ba za a yi maka ba, za ka samu matsala.
Wannan kambun baka kenan?
Kawai saboda sun yi rigima.
Kambun baka kenan.
Eh, ana zuwa aka gwada shi aka ce yana da hepatitis. Abin da ba ya mishi ba kenan. Ya ce min duk abin da ta duk sanda suka yi faɗa da ita, to in ta furta wani abu akan al'amarin shi, to abin nan ba zai yiwu ba.
Subhanallah.
Yawwa, to ni a lokacin tun da shi in kana kallon abu kana so ne ka ba da ka kawo uzuri kuma a samu maslaha. Ban so ya yarda cewa mai ya ce ita ko mai kambun baka ce ita.
To amma wani mataki ya kamata ya ɗauka?
Sai na ce to abin da za a yi mata ruƙiya. Ba mamaki tana da baƙin iska. To ko da muka yi ruƙiya ko sai muka samu akwai wannan iskan duna a kanta.
Sunan iskan kenan.
Eh, duna.
Sunan shi Duna.
Eh.
Shi me yake sa mace?
Eh, shi daman normally duna yakan zo a namijin dare.
Na'am.
Yawwa, baƙin ƙirin ne shi, jikin shi gaba ɗaya baƙin ne, ido ne da haƙora farare.
Subhanallah.
Amma baƙi ne haka Allah ya halicce shi, kuma yadda ka gan shi baƙi ɗin nan haka halin shi yake.
Subhanallah.
Yan bori wasu na ce mashi sama'ila, zaka in kaji an ce wannan iskan sama'ila to duna ne, ko a ce Yunusa masharuwa.
Subhanallah.
Suna da sunayensu da ake kiransu. To shi yakan zo a namijin dare kuma akan tura shi wurin kashe aure.
Na'am.
Yawwa, ko a tura shi wurin kashe aure ko wurin lalata arziki ko na abu mai kama da haka. A taƙaice dai in mace tana da irin wannan iskan, gaskiya a mata ruƙayya, in ba haka ba zai mata ɓanna kuma zai ma abokin zaman ta ɓanna.
Ai mata ruƙuya. To akan makallahu, tambayar Abdullahi daga Huntuwa jihar Katsina. Ya ce yakan ji an ce idan maye ya kama mutum in ya faɗi bai tashi sai an tsallaka shi, ya ce shi bai taɓa gani ba amma yana ji. Ya ce me gaskiyan wannan al'amari kuma hakan na faruwa kuma da gaske ne?
To a musulunci dai tsallaka wanda ake zargi da kambun ido ko maita ba musulunci ba ne wannan.
Na'am.
Ba hukuncin musulunci ba ne.
Na'am.
Wannan hukunci na maguzanci.
Na'am.
Maguzawa ne suke yin wannan idan sun zo suna biki suna rawar maguzawa. Don wanda ya karanta bayanan wannan tsarin zai gani. Yanzu suna biki sai aka samu wani ya faɗi. To shugabansu sai tambaya wancan wanda ya faɗin da gidan wa suke gaba. Idan an ce da gidan wane ne sai a duba a je a talalaba a gurin.
Na'am.
Da an ga ɗan gidan kowa ya ɗan wannan gidan sai a kawo mai sai a sa shi sai a tsallaka shi. An tsallaka shi kuma sai tashi.
Mm.
To tunda ka ga misali kamar wani abu ne da na tsafi suka aka yi wannan shi sa yawa su sun yarda da shi.
Na'am. Mm. Kuma sun yarda da shi. Mm.
To amma da yawa mutane musulunci abin da ya ce idan an sami irin wannan manzon sama ya koyar da abin da ake yi.
To me musulunci ya ce shi? Ya me koyarwar?
Za a zo a sa mutum ya wanke sassan jikinsa ya yi alwala.
Na'am.
A tara ruwan.
Shi wanda ake zargi ɗin za a sa shi ya alwala.
Yau wanda ake zargi ya yi alwala. In dai an samu wanda ake zargi babu zancen ko ya rantse da Ƙur'ani ko ya ce ba bai bai ko a'a ba wanda ba a neman wannan gurinsa.
Mm. Mm. Mm.
Domin tana yawa bai san yana da kambun ido ko kuma maita ba.
Mm.
Ka gani?
Na'am.
So da haka in bai san yana da kambun ido haka in ya rantse ma me zai same shi?
Mm. Babu.
Amma misali idan abin ya faru, misali da yawa za a ga an ce wane ya tashi kawai da ambatan ina ambatan sun wane wane ne gashi nan gashi nan kuma an san wane ne.
Mm.
Su ko suka ba su yi haƙura suka je suka ɗauko suka kai abin nan gurin hukunci.
Mm.
Kaga za ka ce to aka kira malam gashi yana ambatan sunan ka za a yi. Kenan kawai abin da aka yi to shari'a ta ce kawai ka je ka yi alwala. In ka zo ka yi alwala sai a je a zauna da shi a je a sa turo wasu je babban banɗaki a kuza mai ruwan da ta kafa ta baya.
Wannan ruwan da aka tara na alwalan shi, shi za a je a kwara mishi.
Ruwan da aka tara na alwalar ɗin sai a zuba masa shi ta baya a wanka a wanke jikinsa shi ana masa wannan zai tashi.
Zai tashi.
Zai tashi.
Allahu Akbar.
Kawai wannan shine hukunci.
Ba maganar tsallake ba ne.
Ba maganar tsallakawa ba.
To.
Gaskiya ko dike
Eh.
na tari malam, na tari wannan, akwai wata da ta samu matsala kwanaki duka.
Eh, saboda kuma za a iya masa idan kaga kenan wanda aka san an san cewa ga wanda yake nan.
Na'am.
Wanda ko ba a sani ba. Domin za ka iya samun wani kin je da yarki gidan biki kamar yadda Mustapha yake cewa.
Mm.
Kawai sai wata kalle ta ce la haka kika yi faɗa kyakkyawa haka ko kuwa ashe kin haihu?
Mm. Mm.
A to bata yi addu'a ba.
Sai ta fita kuma.
Shikenan ana dawowa akwai alamomi guda shida da idan yaro aka je da shi irin wannan aka mai kambun ido ana ganewa a jikinsa.
Waɗanne alamomi ne?
Na farko dai zazzaɓi mai zafi.
Na'am.
Idan ya dawo da wani zazzaɓi, jikinsa yana zafi. Amma idan duk inda yake da zafin zazzaɓin, tafin hannun zai sanyi kalau.
Duk inda jikin ke zafi amma ban da tafin hannu, ko ina zai yi zafi amma ban da tafin hannunsa.
Tafin hannunsa, tafin ƙafarsa zai sanyi. To kambun ido ne wannan.
Alama ce ta kambun ido ko maita.
Ko maita. Yauwa.
Don haka idan mace ta dawo da yaro daga unguwa ta ji jikin shi na da zafi, sai ta taɓa tafin hannun.
Idan taɓa tafin hannunsa ko tafin ƙafarsa. In ta ji sanyi, to wannan alama ce kamar ba malaria ba ce.
Alama ce ta kambun baka. Ba malaria ba ce.
Kambun ido ne.
Na farko kenan.
Sannan in ya dawo yana ya kasa yin bacci, yana irin ya kasa bacci da kukan mara jin rarrashi.
A ta lallashinsa amma ya ƙi yin shiru.
Amma sai ya ƙi yadda. Shi ma wani akwai alama ta kambun ido. Sannan ya dawo ya zo yana yin fitsari da kyar ko kuma fitsarinsa da zafi, sai ya cilla kuka yake fitsari. Alama ce ta kambun ido.
Na'am.
Sannan ya zo abin nan ya ƙi kama, in yana shan nono ya kasa kama nono ko ya ƙi shan nonon. Ya riƙa firgita. Shi ma akwai alamar kambun ido. Duk cewa za a iya gwajin malaria ko gwajin typhoid, amma dai waɗannan alamomin suna nan.
Na'am.
Suna nan da yawa, sun da kaɗan daga cikin alamomin kenan wanda ke gwada cewa wannan.
To Allah saka da alkhairi. Bari mu ji malam me yake
Idan ga namiji ne babba, to shi kuma akwai alama guda 30.
Idan namiji ne babba ya shiga taro, ya ji wani mai kambun ido ya jefe shi.
Ya shiga misali, akwai alamomi guda 30 da suke nuna cewa an masa kambun ido ko kuma an abin nan. Ko da ma wai ba ya faɗi ba yi ba. Ko bai faɗi ba akwai alamomi guda daga ciki kawai.
Akwai alamomi guda 30. Akramakallah, ko za ka ba mu guda uku? Eh, guda uku ko biyar misali.
To na farko dai, to na farko akwai ciwon ciki.
Ciwon.
Kawai ka shiga taro ka je wani ka dawo, kawai cikin ka kama ciwo, kulle kama ciwo. To nan alama ce ta kambun ido.
Ba za a ɗauka ko ulcer ba ce?
Ya danganta ai. Akwai inda ake gane ulcer ai. Akwai hanyoyin da ake gane ulcer. Akwai kuma hanyoyin da ake gane ciwon ciki da kambun ido ne.
Na'am.
Yauwa.
Na farko kenan.
Sannan wanda yake in aka samu kawai an waye gari kawai sai aka fuskar mutum tana fatsi-fatsi.
Aka ga
Fuskarsa tana wani irin tana fatsi-fatsi.
fuskar mutum ta caccanza.
Alama ce ta kambun ido.
Na'am.
Sannan shi ma ya ji yana zafin fitsari haka kurin, alama ce ta kambun ido. Ciwon wuya da kafaɗa. Ka shiga taro ka je ka dawo ko ka je wajen aiki kawai ka ji wuyan ka ya riƙe, nan kafaɗarka ta riƙe, alama ce ta kambun ido.
Mm. Na'am.
Ka gani ko? Sannan wato ciwon baya, bayanka da kafaɗar shi ma alama ce ta kambun ido.
Mm.
Sannan mugun kawai ka wayi gari ka ji ranka na ɓaci ba ma komai ba.
Kaji kana jin haushi.
Kana jin haushin mutane, alama ce ta kambun ido. Sannan munshari, mutum gashi da ba ka yi amma kana dawowa ka ji ka fara kurci a bacci.
Tun da ya je taro ya dawo sai ya fara munshari.
Ya je wani taro dawo ko ya je wani abu sai fara munshari, shi ma alama ce ta kambun ido. Saboda haka akwai alamomi da yawa.
Akramakallah, suna da yawa, bari mu dakata nan kaɗan tunda akwai.
Yauwa.
Na'am, malam kana so ƙarin bayani ɗazu.
Eh, ɗazu ba kan batun maita da kuma akwai baiwa Allah da ta samu tana tafiya haka, matan wani ƙanin mace.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Tana tafiya sai ta haɗu da wata mayya.
Na'am.
Ita da yake tana da iskokai. To su iskokan nata kaman sun buɗe mata ido, tana iya fahimtar wane kaza ne, wane ba kaza ba ne.
Mm. Na'am.
To sai ta dawo gida a firgice a gigice akan ta haɗu da mayya.
Mm.
To muka zo na mata ruƙaya, na mata addu'a, na bata magani ta tafi gida.
Mm.
Ta je ta ɗan huta. To abu dai ashe abu yayi gaba. Can da daddare kuma sai wannan mayyar da ta ce ta ganta a hanya, dan ta ce ta ganta ne a hanya live.
Na'am. Mm.
Sai gashi nan ta zo mata. Ta zo take ce mata ai yanzu na dawo kuma yanzu ne lokacin da zan kama ki in tafi da ki.
Take gaya mata.
Eh, to cikin yardan Allah kawai sai yarinya sai ta faɗi, sai ya zama ta shiga kwama.
Na'am.
Ta shiga kwama gaba ɗaya.
Mm, ba ta san inda take ba.
Bata ma san inda take ba. Aka kai ta asibiti aka kwantar. Muka zo muka yi ruƙayya, muka yi komai, bata tashi ba.
Na'am.
Tunda irin in mutum ya shiga wannan halin kaga sai yanda Allah ya yi da shi.
Mm.
Ko dai ya wuce ko kuma Allah ya tayar da shi.
Mm.
To haka dai aka ta likita ya zo ya nashi duk dabarun bai wannan ba. To cikin yardar Allah, tunda mayya ba mu san inda take ba.
Mm.
Bare mu ce ita ce kawai ta santa, ita ce in ta ganta kuma ta gane ta.
Na'am.
To muka rasa, sai muka mata ruƙayya na kambun baka.
Baka. Mm.
Aka karanta mata ruƙayya na kambun baka a ruwa. Akwai wani turare alƙalin goma.
Sunan turaren kenan.
Eh, alƙalin goma.
Mm.
Eh, sai na sa mata shi a ciki.
Sai na mata ruƙaya a ciki, da na mata ruƙaya a ciki sai na ce to gashi wannan na ba su, dan na ga lokacin likitocin suna kanta. Na ce ni dai zan tafi, amma kamar an jima haka cikin dare sai ku watsa mata kamar yadda malam ya ce a watsa ta baya ɗin nan.
Mm.
To ai ko haka aka yi. Ana watsawa ta bayan sai ta tashi.
Ana watsa.
Eh, kamar an tashe ta. Eh, to kaga wannan zan iya cewa mu mun ga haka.
Mm.
Mun ga yadda ayoyi suka tashi irin waɗannan mutanen a lokacin da likitoci suka gaza.
Ɗazun malam kai wata magana cewa idan mutum yana zargin an masa kambun baka ko kambun ido, akwai addu'a ta maida masa da halinsa.
Mm. Mm. Eh, ƙwarai da gaske.
Ɗazun malam ya faɗe ta, ko malam zai ƙara maimaita ta a
Yawwa, to kusan kala biyu ne.
Na'am.
Na farko akwai bismillahi habisun habisun wa hajrun yabisun wa shahabin qabisun radatu ainul a'ina alaihi. Ina maida kambun bakan mai kambun baka zuwa gare shi.
Mm.
Eh, farji basur hal tara min futur. Kaga aya ce ta Qur'ani.
Mm.
Ka maimaita duba, Allah na magana ne kan yadda ya halicci sama. To kaga sai aka munasaba.
Na'am.
Munasaba ta mai kambun baka yakan ga abu halitta mai kyau ya sha'awa.
Mm.
Shi ma yanzu Allah ya kawo maka sama. Shin ka duba ka ga yadda Allah ya haɗa sama.
Mm.
Shin ko akwai baraka?
Na'am.
Sun marji albasar karratai ne, ka maimaita kallo har sau biyu.
Mm.
Yanqalibu ilaikal basar khasi'an wa hasir.
Iyaka nan za ka tsaya.
Yau eh, iyaka nan zaka tsaya.
Iyaka nan addu'ar ta tsaya.
Eh, iyaka nan ta tsaya.
Na'am.
Akwai ɗayan kuma Allahumma rudda kaidul ka'idin wa makrul makirin wa sihirus sahirin wa ainul hasidin bi alfi alfi la hawla wala quwwata illa billah.
Na'am.
Allahumma rudda kaidul ka'idin, Allah ka mayar da makircin mai makirci.
Mm.
Yawwa, wa sihirus sahirin, da sihirin mai sihiri, wa ainul hasidin, da kamban bakan mai hasada, bi alfi alfi la hawla wala quwwata illa billah.
Mm. Na'am. To wannan duka za a yi su a ruwa ne ko za a tofa ne ko ya ne ko kuma?
Eh, za ka iya riƙe kan mutum ka karanta, ko za ka iya karanta mashi a ruwa sai ya sha. Eh, duka zai duka yana tasiri.
Na'am.
Ko dai a karanta a ruwa a ba mutum, ko kuma a haɗa shi cikin ruƙuya.
Mm. Na'am.
Eh, cikin ruƙuya ayoyin da kake karanta na ruƙuya.
Mm.
Eh, kaga kamar wasu suna haɗawa da waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza.
Baka fallahu qitala.
Ita ma ana karanta ta sai a haɗa da ita.
Eh, ana karanta ta. Eh, ana iya haɗawa da ita.
To bari mu sake ba masu kallo da saurare damar su yi tambayoyi, su bugo su yi tambayoyi, dan suna ta bugowa tun ɗazun ba mu ɗauka ba.
Sannan.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wa malamai barka da zuwa.
Na'am, barka dai, wa ke magana?
Maryam sai daga Rigasa.
To Maryam, muna jin ki.
Malami, ina tambaya ne akan da aka ce maye
Mm.
yana ganin komai na cikin mutum.
Mm. Da gaske ne?
Da kuma yadda ake cewa suna lasan ma mutum mahaifa haka, shine nake son na san gaskiyar magana a kai.
To malamai za su amsa miki insha Allah.
Kuma menene magani akan haka?
Insha Allah za su amsa miki.
Fatan za ku tashi lafiya.
Salamu alaikum.
To Allah ya sa. Wa alaikum assalam. Na'am.
Malam Abdulrahman, barka da dare.
Barka da yawa, ke magana?
Ni kuma sunana Haruna Fefe daga Koko Muke Zaure.
To Malam Haruna, muna tare da kai, mecece tambayar ka?
To malamai, da zakallahu khairan, muna godiya.
Na'am.
Ni tambaya ta ba akan dai ita wannan maita da ake ta magana.
Mm. Mm.
Shin wai gaske ne yadda nake ji a rediyo mai jini, wai in maye ya kama mutum ya mutu?
Mm.
A nan zahiri za ku ga wai ya mutu. Wai amma ko an je an binne wai bai mutu ba. To me gaskiyan al'amari?
To malamai za su amsa maka insha Allah.
To jazakallahu khairan malamai, Allah Ubangiji ya mai da ku gida lafiya.
Amin amin. Malam Ibrahim, ko an binne in ma ya kama mutum ko an binne shi bai mutu ba?
To ba sarƙaƙiya kenan.
Wato
Akwai wani aboki na bani wannan labarin. Ya ce min yanzu ma yana so in je in ga mutumin zai kai ni. Shi ya ce tare da shi aka yi jana'izar shi.
Na'am.
Aka binne shi. Bayan an binne shi an gama komai da komai, bayan kwana da kwanaki zuwa sai aka ce ya aiko saƙo daga wani gari an gan shi.
To shi aka gani ko saƙon aka gani?
Eh, ba wai ina so in yarda ba ne. A'a, an gan shi ya ba da saƙo, aka ce ai wane ya mutu.
A.
To akwai yanda suke yin abinsu da aka faɗi. Aka ce an ya aiko har sau biyu ko sau uku.
Mm.
To sai a gargajiyance akwai yanda suke yi wai.
Da yana wata irin sallah da suke ba, duk ba na so in faɗi saboda kai tunda ba koyar da abin muke ba ana.
Mm. Mm.
To in suka je garin, to duk shi mutumin nan in suka shiga duk inda yake, in suka yi wannan sallah irin tasu ɗin, to zai zo sai su kama shi.
Mm.
Yanzu haka ya ce min yanzu haka ina son duk sanda na shirya, ni dai ban je na gan shi ba.
Mm.
Kaga dai ban tabbatar ba kenan.
Mm.
Ya ce in ina son in ga mutumin zai kai ni ya gan shi, yanzu haka yana da rai, amma shi ya san da shi aka jana'izar shi. To al'amarin sihiri ni ba wai ina so in ce haka ba ne ba, kuma zan ce ba haka ba ne ba.
Mm.
Al'amarin sihiri al'amari ne mai ban mamaki. Shi yasa Allah ya ce wastarhabuhum wa ja'u bi sihirin azim.
Mm. Mm.
Suka firgita mutane, suka zo da sihiri mai girma. Wani irin sihiri? Sihiru takhyil, sihiri na illusion, sihiri a nuna maka wani abu kuma ba shi ba ne. Igiyoyi ne aka ajiye da sanduna, amma sai ka gansa a matsayin maciji.
Mm.
Shine Allah ce wastarhabuhum wa ja'u bi sihirin azim. Babu mamaki dan sihiri zai iya yin takhyil, ku ɗauki mutum ku je ku binne shi, ku ɗauka mutum ne, alhali ba shi ba ne ba.
Mm. Na'am. Amma in dai mutum ne da gaske aka binne?
Yawwa. A eh, in dai yawwa, amma daman can dai sai dai in ya kasance daman can ba wannan mutumin ba ne ba.
Amma in dai shi ne aka binne, ya riga ya tafi kenan.
Yawwa, yawwa. To kaga wannan abun yana daga cikin matsalolin da muke samu gaskiya, da tambaye-tambaye da abubuwa da yawa.
Mm. To za mu dawo Malam Ibrahim saboda lokaci, bari mu ji dokta.
To.
Dokta Maryam tana magana cewa da gaske ne wai maye ko mai sihiri yana iya ganin har hanjin cikin mutum?
To, wato akwai abu guda da ya kamata mutane su lura da shi, musamman ma da yake su yawancin bokaye ko matsafa ko masu sihiri sukan yi amfani da wato kurwa ne, kurwa ta mutum.
Mm. Na'am. Na'am.
Shi yasa a sai da Aisha Allah ƙara mata yadda take ake abin ake mata tambayoyi a wajen wannan aka ce take ce to ai za ka iya zuwa wurin mutumin da yake boka ne shi mai aiki da aljanu, sai ce maka ka ci tuwo da safe, ka yi kaza, ga tuwon nan ma a cikin cikinka.
Mm.
To ya ake suke ganewa?
Mm.
Shin sun san gaibu ne? Ce ai ba san gaibu ba. Abin da suke shine ai can a wani hadisi a manzar sama yana cewa ma minkum min ahadin illa wakila qarinuhu min aljinni.
Mm.
Babu wani mutum daga cikin ku face an sanya masa makusanci daga cikin aljanu. Sai sahabbai suka ce wa iyyaka ya rasulullah, har kai? Ce hanni illa annani a'anani alaihi fa aslama fala ya'muruni illa bi khair.
Mm.
Sai dai na wanda aka wakilta ni aka wakilta min Allah ya taimake ni ya musulunta ko kuma na kuɓuta daga gare shi, baya mun umarni da komai sai alkhairi.
Mm. Mm.
So haka idan suka tashi dama sai su tambayi kurwar wannan mutumin, sai ma'ana wannan karinan da ke tare da mutum tare da shi, sai su tambayi labarinsa su a jinin.
Mm. Na'am.
Haka in ko me ka ci ko me a cikin ko me, so da su sai wannan karnin ya ba su labari, su kuma sai su gaya maka, sai ganin kamar gaibi suka sani.
Mhm. Amma ba su san gaibu ba ne.
Ba amma ba gaibi suka sani ba.
Na'am. To wannan maganar ganin kayan ciki fa?
Sannan shi ne ke ce maka za su iya gaya masa ai.
Na'am.
Ci gashi nan kayan cikin hanjinsa ma kaza ne, ga ma akwai abu kaza a cikin, akwai ƙasa a ciki an sa mutum ko akwai kaza kaza kaza.
To ko maganar ajiya fa, a ce mayu ko aljanu sun yi ajiya a cikin mutum?
A suna yin ajiyar ai, tunda an ci ga hadisi ya buga gaba cewa inna shaytana yajri min ibn adam majrad dam, yana yawo a cikin jikin dan adam hanyoyin duk inda jini ke shiga.
Mm.
To jini bai shiga cikin hanji?
Mm.
Idan har zai shiga cikin hanji zai iya aje komai a ciki.
Yana iya.
In zai shiga cikin koda zai iya taɓa aje komai a ciki.
Na'am.
In zai shiga cikin huhu zai iya aje komai a ciki.
To a kan maka bari mu dawo wajen ɓangaren mafita. Duk da dai na san babu lokaci, awa ɗaya muke da shi kuma saura kusan minti 9 yanzu. Amma wannan ba zai hana mu ba da lambobin wayan ku ba ga mai neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓe ku.
Na'am.
Akan makallahu, yaya mutum zai kare kansa? Bari mu fara da shi Dr. Kachikwu.
Na'am.
Ya mutum zai kare kansa daga sharrin maye da maitarsa da kuma wanda yake da kambun baka ko kambun ido misali?
To na farko dai akwai hanyoyi da dama da ya kamata mutum ya bi ya kare kansa. Akwai hanyoyin Alƙur'ani, akwai kuma hanyoyi na itace.
Mm. Na'am.
Kuma duk kowanne ya halatta a musulunci ka yi. Ya halatta ka yi amfani da Ƙur'ani shi kaɗai ko abin da ko hadisin manzon. Ya halatta ka haɗa itace da Alƙur'ani.
Mm.
Ya kuma halatta ka yi amfani da itacen shi kaɗai.
Duk kowanne za ka iya yi.
Na'am.
Kowanne manzon sama ya yi. Manzon sama kunama ta harbe shi, ya sa a kawo ruwa da gishiri ya haɗa su, yana ɗiba yana zuba a gurin, yana ci, yana karanta qul ya al-kafirun ko kuma qul huwallahu ahad kamar yadda ruwaya wacce ta zo ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma yana ce Allah Allah ci kunama tunda ba ta ƙyale annabin ko bare wajen sa.
Mm. Mm.
Kaga wannan an haɗa me? An haɗa ruwa a magani da Alƙur'ani.
Mm.
Ko wanda aka ya zo idan ƙatada ya faɗo ya ɗauki idan ya yi addu'a ya mai da idan ya gyaru, shi kenan an yi amfani da addu'a ba gani ba tare da wannan ba.
Mm.
Saboda kuma za a iya amfani kuna abin nan, an yi yaƙi an fasa mai jiki jini ya zo, aka zo aka yi da jini ya tsaya bai tsaya ba, ya ce a nemo kaba, aka nemo kaba aka ƙona ta kaɗai ba toka aka zuba ita kaɗai ba addu'ar da aka yi.
Allahu akbar.
Kaga kenan kowanne ɗaya za ka iya yi.
Na'am.
Saboda haka za a iya yin wannan.
Mm.
To abin da ake yi na farko tukuna, kada ku bar gidajen ku su zama makabarta ba karanta Ƙur'ani.
Na'am. Mm.
Haka dole mutane su zama suna karanta Alƙur'ani a gida, musamman suratul Baqara.
Mm.
Ana karanta ta a cikin gida. Sannan kuma ina addu'o'i na azkar na safiya da maraice wajibi a dinga yin su.
Mm.
To sannan kuma akwai ayoyin da suka shafi kambun ido, suka shafi ruƙuya ta kambun ido kamar yadda malam ya faɗa.
Mm.
Akwai ruƙuya ta irin su wa iya kadul ladina kafaru ɗin nan, irin su qul huwallahu, irin su falaki, irin su nasi, su ayatul kursiyu.
Mm.
Ana iya amfani da su a koya ma yara su riƙa karantawa a ruwa suna abin nan. Su inna anzalallahu du'a a koya musu yadda za su dinga amfani da ita.
Mm.
Sannan kuma za a iya da kamar yadda na faɗa wancan juma'a ya ga mutanen da sukan ajiye jema a gindin randa.
Mm. Jema.
Jema wata ciyawa ce jema.
Na'am.
In dai za ka sa a gindin randa tana da ƙanshi, za ka ji duk ruwan yana ƙanshi.
Mm.
Zaka maye ba zai iya shiga cikin gidan shan ruwan ba.
In dai aka ajiye wannan ciyawa.
In dai aka sa wannan jawar kuma sa amfani da sanya su saka a gindin randa bai iya shiga.
Sai an ajiye ta a jikin randa ne za ta hana.
A randar ai ruwan zai ana ajiye a gindin randar ruwan gaba ɗaya zai koma ƙarƙashin sanya.
Na'am, don haka maye ba zai shigo gidan ba.
Ba zai shiga ba. Saboda su kuma sun sha abin zai yi. Sannan jema, akwai jema akwai sanya.
Me sunan ciyawan? Jema. Na'am, ko sanya.
Sannan sukan yi amfani da wannan da jema da sanya da gauta.
Mm. Mm.
Sai gauta da irin sai a jiƙa shi.
Gauta dai wannan.
Da abin da saboda haka idan ana so a zama duk gidan kowa ya an abin nan, zaka sai a sukan jiƙa wannan ko su dafa shi.
Mm. Mm.
To har ma akwai shajaratu Maryam ɗin wannan abu wanda wani abu da kake yi masu ciki suke amfani wanda yake haka, sukan haɗa shi sai su haɗa shi sai su jiƙa shi sai a tace sai a ɗan ba yaran gidan kowa sha ya wanke fuskarsa, shi ma cikin taimakon Allah kamar yana iya zama rigakafi, yana maganin wannan amaita ɗin.
Na'am. Eh. Maganin maita ne. To bari mu ji na
Sannan akwai wasu itatuwa kuma da in aka yi musu aka hayaƙi da su ko layin gurin ko gidan ba su iya shiga idan an yi wannan.
in aka yi hayaƙi da su.
Eh.
Su wannan itatuwa ana iya faɗan sunansu?
Eh to akwai ai da yake sai dai in mun samu lokaci sai a yi wa mutane cikakken bayani.
Saboda lokaci. To Malam Ibrahim, ya mutum zai kare kansa da kariyar Allah baya ga ayoyi da malam ya faɗa da azkar da sauransu ɓangaren itatuwa?
Na'am. Itatuwa, eh, to kaga kaman yanda malam ɗin ya faɗi, jema da sanya wannan sanannun al'amura ne a ƙasar Hausa wurin maganin mayu da kuma rigakafinsu.
Mm. Mm.
Eh, ni na san akwai wata ɗaya daga cikin iyayenmu ne wanda ta daɗe haka tana kwance, ta fi shekara tana kwance.
Mm. Mm.
Ba ta san wanda ke kanta ba. Gaba ɗaya tana cikin wani hayyaci kawai, ba ta cikin hayyacinta kawai.
Mm.
Sai ran nan wani mai magani ya zo wucewa, sai aka karɓi maganin sanya ce aka jiƙa mata ta sha.
Mm.
Tana sha sai ta farka da salati, sai ta ambaci sunan wani mutum da ake zargin cewa shi maye ne.
Allahu
To kaga wannan abin ni na sani tunda wannan baiwa Allah ma ni na riga na santa, tunda uwa ce a wurina, ƙanwar uwata ce.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
To sannan akwai magunguna irin su tazargade ɗin nan.
Na'am.
Yauwa, wannan sananne ne ƙwarai da gaske, yana maganin mayu, irin su tsakin kuka.
Ya za a yi da su?
Eh, tazargade ana jiƙa shi a sha, ana kuma hayaƙin shi.
Mhm. Na'am.
Eh, ana iya haɗa shi da tsakin kuka da tazargade da ƙwayoyin habba.
Na'am.
Eh, akwai kuma wani magani kuma wanda shi ma dai rigakafi ne.
Mm.
Eh, da ana ce mashi dauɗan maguzawa.
Na'am.
Dauɗan maguzawa da tsiron ƙaho.
Na'am.
Eh, in aka ce tsiron ƙaho wani ya ɗauka wai tsiro ne zai fito a cikin ƙaho.
A jikin ƙaho eh.
Eh, a'a, sunan maganin kenan.
Na'am.
Itace ne.
Eh, itace ne.
Na'am.
To shi in ana ma yawaita yin shi, in ma dai akwai mayun yanda dai masu magani suke faɗi, in akwai mayun a unguwa to za su ɗan leƙo gidan su nemi maslaha da ku.
Na'am.
Za su zo su ce to Za dai su je neman zaman lafiya.
Mm.
Ma'ana ba za a taɓa ku ba. Ma'ana ban da ku.
Za a yi yarjejeniya.
Yauwa, za a yarjejeniya.
Na'am.
Yauwa, to kaga akwai irin wannan, akwai irin su fasa mayu.
Sunan shi kenan.
Fasa mayu. Eh.
Ganye ne ko?
Shi ma itace ne.
Eh, eh, Itace ne.
Na'am.
Eh, yanda ko da irin 'yan aiki ne da ake zargin cewa an ɗauki ɗan aiki a ce maye ne ko mayu ne ko 'yan cult ne, to in aka sa shi a rushin wuta, in Allah da tsiya-tsiya da bala'i za ta bar gidan.
Mm. Mm. A rushin wuta?
Inda shi ɗin ne.
Yawwa, yawwa. Sannan akwai Gwaska da tinya. Za ka ji an ce Gwaska maganin miyagu.
Mm.
Yawwa, wani ma akwai wani ma a unguwarmu sunan shi Gwaska.
Na'am.
In mutum ya zama hatsabibi sai a ce mishi Gwaska.
Eh.
To Gwaska wani hatsabibin itace ne wanda ba itacen da yaro zai wasa da shi ba ne ba.
Na'am.
Eh, dan ko dabba ta ci Gwaska to ranar za ta kwana kiyama. Shi yasa ake mata wannan.
Allahu akbar.
Kuma inda yanzu Gwaska zai yada inuwa, ka zo ka kwanta a inuwan, ga inuwan shi daɗin bacci, amma in mutum ya kwanta wallahi ba zai iya tashi ba sai an tashe shi. In ko bai tashi ba to in bai yi hankali ba shikenan har abada yana nan yana bacci har ya mutu.
Allahu akbar.
Malam na so yayi magana.
Eh, wato abin da ya sa ka ga akwai itatuwa da yawa da ka ga ba ma faɗa.
Na'am malam. Mm.
Mm.
Mutane ba su iya tantance da cutar ta mayu ce ko ba ta mayu ba.
Mm.
Mm, haka ne.
Don ba kowace cuta ce ta maita ba.
Mm.
Saboda haka da yawa akwai cuta ta shaiɗanun aljanu.
Haka gaskiya ne.
Su aljanun nan kala kala ne. Akwai zau'i, akwai kamari, akwai turabi, akwai hawa'i, akwai ma'i.
Mm. Mm.
Su ma daga cikinsu kala kala ne.
Mm.
Da haka kuma kowane rukuni na aljanu da irin cutar da suke sawa da kuma irin yadda ake iya gane su. Da haka idan ka zo akwai abin da za ka wai wata cutar kawai aljanu ne ya zo saka wannan matsalar, ba maye ba ne.
Mm. Mm.
Na'am.
To haka in kai amfani da maganin mayu kaga ba lallai ya zama an samu lafiya ba.
Mm.
Mm, gaskiya ne.
To haka in ba a san yanayin cutar ba da yanayin yadda sayan yake na cutar, to shi ma nan ko da ka yi amfani da wani abu, saboda haka yana buƙatar sai an san yanayin matsalolin.
Mm. Mm.
Akwai yadda za kake iya ganewa wasu da ka yi tambaya, kana tambayar mara lafiya ko da faɗuwa ya baya abin nan, akwai abin da za ka iya yi kana ƙwalla mai kiran sallah
To,
Mm.
wannan sai ya faɗi. To daga nan za ka fara ganin wata alama kana kiran sallah.
Mm.
to
Akwai abin da in ka zo ka masa hayaƙi da shi a gurin za ka fara ganin wata alama.
kan makala lokaci ya ƙure, bari in ba ku minti ɗaya kowa ya ba da lambobin wayansa wanda suke da buƙatar tambayoyi, tun da ba lokaci sai su ƙarasa sai su bi ku ta waya. Kan makala lambobin wayanka.
To 08036420792, 08036420792 ita ce lambar da za a 080 36 42 07 92.
Malam zai ƙara faɗa. Malam Ibrahim.
To 080 370 220 43.
Na'am.
080 370 220 43.
Ba ka faɗa da Hausa ba.
To 080 370 220 43.
Mm. Na'am, to Allah ya sa mu dace. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, lokacin da aka yi min wannan fili ya ƙare, awa mun cinye awan mu guda cir, yanzu ƙarfe 10 daidai insha Allah ta'ala. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yadda su muka wannan zama na awa guda. Sannan muna godiya ga mu waɗanda suka ba mu lokacinsu don su zo su ba mu wannan ilimi mai tsada mai amfani. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Muna kuma roƙon Allah madaukakin sarki ya kare mu daga cutarwan ɗan adam da aljani da dukkan abin da muke gani da wanda ba ma gani, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ta'ala ya sa da mu da zuriyar mu gama da duniya lafiya.
Amin.
A madadin malamai guda biyu, Malam Ibrahim Sufi da kuma Dr. Yakubu Mai Gida Kachako wanda ya taho musamman tun daga jihar Kano. Muna masa addu'a shi da tawagarsa, Allah ta'ala ya mai da su gida jihar Kano lafiya su kuma samu iyali lafiya. Abokan aiki da suka tallafa wajen kawo muku wannan shiri, Usman Ibrahim shi haɗa mu da ku ɓangaren talabijin, sai Abubakar Bukar MC Arewa, hasken waƙa kai shine haɗa mu da ku a ɓangaren rediyo. A jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, duk a madadinsu ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.